خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa ma a wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 22 ga watan Rabi'in al-Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1447, yayi daidai da daren 14 ga watan 10 2025 ɗin miladiya in ya tabbata haka. Allah maɗaukin sarki ya sake ƙaddara haɗo ma wannan masallaci na tunawa da marigayi sarkin Kofan Zazzau Alhaji Dabba bai sa Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, domin bibiya da ci gaba da sauraron karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine darasinmu na 50 cikin jeren giyan darussan da muke gabatarwa a wannan littafi, kuma darasinmu satinmu na 10 cikin jeren giyan satuttuka da muke karatu akan daura ta littafin ko sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a aikace, wanda a tsawon satuttuka guda 9 da suka gabata muna ɗaukan wannan maudu'i, muna ɗaukan mas'ala bayan mas'ala, mu karanta mas'alan, mu bibiyi abin da magabata suka tattauna dangane da mas'alan, sannan mu aikata a aikace, sannan mu haskaka wasu kurakurai da ake yi a lokacin da aka zo waɗancan gaɓoɓin. Kuma sati na 9 da ya gabata, sati da ya gabata, mun taɓa matsaloli da suke da alaƙa da sunnoni ko in ce rukuni ta ɗagowa daga ruku'u da wasu sunnoni guda 4 da suke da alaƙa da ita, wanda a yau kuma daidai wannan gaba na satinmu na 10 kai tsaye za mu tafi zuwa ga rukuni na gaba, wanda shine rukunin da muke bin rukunnan sallah kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, hadisu musi'is salah, wanda ita muka ɗauka a matsayin ita ce matashiya da kallon waɗannan gaɓoɓi da kuma haskaka waɗannan gaɓoɓi, sannan da tattaunawa akan matsalolin ko masail ɗin da malamai suka tattauna a kai. Ma'ana lokacin da mutum ya gama rukuni na ɗagowa daga ruku'u da kuma natsuwa a ɗagowa daga ruku'u, sannan da bibiyan sunnoni guda 3 ko 4 da muka tattauna a wancan zaman, wanda ba mu da buƙatan ya zama mu sake ɗauko sa a wannan zaman. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rukunin da ke biyowa baya, ma'ana ɗauka tun daga thumma rka hatta tatma'inna raki'an, thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, sai ce thumma masjud hatta tatma'inna sajidan. Faɗin shi thumma masjud, sannan ka tafi zuwa ga sujjada. To yin sujjada wannan ɗin rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Sannan gaba na biyu ko rukuni na biyu a wannan mas'alan shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wancan musi'i sala din hatta tatma'inna sajidan, Har sai ka samu natsuwa a lokacin da ka faɗi kana masu mai sujjada. A nan gurin, a wannan shimfiɗa na wannan karatun wannan sati, to shi ma za mu taɓa wasu rukunai guda biyu da kuma sunnoni da matsalolin da suke da alaƙa da ita. Rukuni na farko, faɗin manzo Allah su sallama sun masjid, sannan sai ka faɗi kai sujjada. Rukuni na biyu, hatta ta kuma inna sajidan, har sai ka samu natsuwa a sujjada. Kamar yadda muka ji, rukunai ne guda biyu. Rukuni na farko shine tafiya zuwa ga sujjada. A lokacin tafiya zuwa ga sujjadan akwai mas'aloli da za mu zo mu tattauna a kai. Sannan rukuni na biyu, hatta taqma inna sajidan, har sai ka samu natsuwa a wannan sujjadan, ita ma da matsalolin da suke da alaƙa mu tattauna a kansu, wanda ita ma in Allah madaukin sarki ya ba mu dama da lokaci, insha Allah za mu haskaka. Amma mu fara dangane da rukuni na farko. Ma'ana, a lokacin da mutum ya ɗago daga ruku'u, ya tsayu kuma ya natsu a ɗagowan shi daga ruku'u, ya bibiyi waɗancan sunnoni na riƙe hannu ko rashin riƙe hannu, faɗin sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, wannan farilla ne, mun tattauna sati da ya gabata. Sannan ƙarawa da abin da ya tabbata a sunna, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ko ruwaya na biyu, hamdan kathiran tayyiban mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ko ruwaya ta uku, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Bayan mutum ya gama, to sai ka tafi rukuni na gaba. Me rukuni na gaba a hadisin musii sala? Sai manzo Allah sai ya ce sun masjud, sannan sai ka fada kai sujjada. To lokacin tafiya sujjada akwai mas'ala guda biyu da suke da alaka da ita. Mas'ala ta farko shine, idan za a tafi sujjada, da wani kaifiya ake faɗuwa zuwa ga sujjada? Shin idan za a tafi sujjada akan sauke hannu ne a ƙasa farko, koko akan sauke gwiwoyi ne a ƙasa? Wannan ita ce matsala ta farko da za mu taɓa, wanda yake matsala ce tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zuwa ga magabata. Wai shin idan za a tafi sujjada, menene yake fara kaiwa zuwa ga ƙasa? Shin hannu ne zai fara kaiwa zuwa ga ƙasa, koko gwiwa ne za a fara rissanar da shi zuwa ga ƙasa sannan ya zama hannu ya biyo baya? Cikin magabata malamai, musamman fitattun malaman da musuluncin duniyar musulunci ya jinjina musu, ana gina fahimtar kowanne daga cikinsu, waɗannan mazahibu arba'a da muke da su sun samu saɓani su ma a wannan gaba. Biyu sun yagi ɓangare ɗaya, biyu sun yagi ɓangare ɗaya. Ma'ana, biyu daga cikinsu sun rinjayar da idan mutum zai tafi sujjada zai fara dogara hannun shi ne ba gwiwa ba. Biyu daga cikin suka ce a gwiwa zai fara kaiwa ba hannu ba. Mazhaba ta al-imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit da mazhaba ta al-imamu Ahmad bin Hanbal, su waɗannan sun tafi da ra'ayi ɗaya da cewa idan za a tafi sujjada abin da ake fara kaiwa ƙasa shine gwiwa, sannan hannu ya biyo baya. Dogaransu hadisin Wa'il bin Hujr wanda al-Imam Tirmidhi da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Nasa'i suka fitar, hadisi ne ingantacce, yace ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin sallah. Shi wannan sahabin yace sai ya ga idan zai tafi sujjada to yakan fara rassanar da gwiwoyin shi ne sannan hannun shi ya biyo baya.
Mun ji dalili na farko kenan ko? Mun ji magana na farko. Ba yana nufin shi kenan dalilansu ba, suna da dalili mai tsawon gaske, sai dai da yake karatun na majalisi ne, kawai haskakawa muke mu wuce zuwa gaba. Shi yasa dalili ɗaya, biyu, uku, in kun lura a matsalolin da muka kawo na malamai, to ban wuce dalili ɗaya, biyu, uku sai mu wuce wurin. Amma ga dukkanin wanda yake so ya kara nutsuwa da bibiyan dalilan malaman da ƙarfin hujja, to wannan sai ya tafi cikin mutawwalat, wanda idan dama ya bada, bayan mun gama jilsan gaba ɗaya, zan fito da asalin inda nake ɗauko wannan karatun da kuma inda malamai suka tattauna bisa tattauna masu zurfi kuma na ilimi. Mazhaban mutane na biyu ko mazhaba na biyu su ne mazhaban malaman da suke ganin da hannu za a fara tafiya ba da gwiwa ba. Ita ce mazhaban al'imamu Malik, Malik bin Anas, da kuma mazhaban al'imamu Shafi'i, Muhammad bin Idris Shafi'i. Su suka ce idan mutum ya zo zai tafi ruku'u, to hannu zai fara kaiwa ba me ba, ba goshi ba. Hannu zai fara kaiwa ba goshi ba. Su kuma dalilinsu, to abin mamakin shine a dalilin da suka kawo sai zama kuma su waɗancan mazhabobi, musamman mazhaban al-Imamu Abu Hanifa, sai suka ɗauki dalilin waɗannan malamai na biyun kuma suka ce to ai wannan dalili ne ma na hujja ne akan ku ba hujja gare ku ba. Dalilin su hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisi ne al-Bukhari da Muslim suka fitar, yake cewa idan ɗayan ku zai yi sujjada kada ya russuna kamar yadda raƙumi yake russanawa. A ƙarshen hadisin da malamai suka ci gyaran ƙarshen hadisin, sai mai ruwaya yake cewa walli yaj'al yadayhi qabla rukubatayhi, ya sanya hannun shi kafin gwiwoyin shi. Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruka al-ba'ir. Wannan ita ce hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa amma ƙarukon hadisin da cewa wala yajlis ko wala yarfa ko wala yada yadaihi qabla rukubatayhi, to sai malamai suka yi magana akan wannan ƙarin. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan hadisin akwai idraji a ciki. Idraji wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin ranar ilimin mustalahul hadis, wanda idan malamai suka ce hadisi akwai idraji, ma'ana akwai cusa wani magana wanda ba na manzo Allah sallallahu alaihi ba. Shi yasa suka ce wannan karken wal yaba yadaihi qabla rukubatayhi, wannan ba magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin marwaita ne ya cusa magana. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir, idan ɗayan ku zai yi sujjada kada ya durkusa ya zauna irin yadda raƙumi ke durkusawa. Musamman wanda ya tattauna wannan matsala ya tsawaita wajen tattaunawa shine babban malami al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukin sarki ya mishi rahama. Shine da ya ɗauko mas'alan a cikin littafin shi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, da wasu littattafan nashi ma da ya ɗauko wannan matsalan ya ɗauka. To da ya ɗauki hadisin haka ya ma hadisin filla filla, da cewa in ka ce manzo Allah sallama ya ce idan ɗayan ku zai yi sujjada kada ya sujjada irin da raƙumi ke sujjada, to sai mu tambaya Larabawa ko masana raƙumi, idan raƙumi zai zauna me yake fara saukarwa ƙasa kafin me? Me ittifaki dai ƙafafun gaba na raƙumi su ne mene? Hannun shi ko? Na baya kuma su ne ƙafan shi. Idan raƙumi zai zauna wanne yake fara kaiwa ƙasa? Ƙafafun ko gwiwoyin? Na'am, hannu ke farawa, na gaban kenan shi ke fara durƙusawa, sai kuma na ne sai na baya su fito. To sai manzo Allah sai ce kada ya durƙuso irin yanda raƙumi ke durƙusowa. Me ake nufi kenan?
Ma'ana kada ya fara tafiya da hannu, ya fara tafiya da me? Da gwiwa. Ban gane ba ko kun gane? Ila yau karatun da ɗan wahala ko? Ba wani wahala, za ku gane. Da yake dalilin ba raƙumai ne a nan gudun. Malam ne kawai yake da alaƙa da raƙuma, shi yasa ya gane karatu. Ƙafafuwan gaba na raƙumi su ne hannun shi. Kuma raƙumi in ya tashi zai zauna yakan fara durƙuso da ƙafafuwan gaba ne. To sai hadisin ya ce fala ya buruk, kada ɗayanku ya gurfana, kama ya burukul ba'ir, kama yanda raƙumi yake gurfana. To mun yi ittifaki raƙumi yana gurfana da hannun shi. To yana nufin in zaka gurfana zuwa sujjada da hannu zaka fara ko da me? Ko da gwiwa? Da gwiwa. To su mazhaban Malikiya da Shafi'iyya sai suka ce wannan shine dalilinsu na cewa idan mutum zai tafi sujjada da hannu zai fara tafiya sujjada. To kaga zahirin hadisin ya nuna me? Sun akasta ma'anan. Amma dalilin da yasa suka kawo shine karken hadisin da ya ce wal yaba yadaihi qabla rukubataihi, ya sanya ya fara rufkuna da hannayen shi kafin me? Gwiwoyin shi. To idan hakan ya yiwu, to sai mu ce ai akwai cin karo kenan, saboda farkon hadisin ya ce kada ka yi a yi irin yadda raƙumi yake yi, shi kuma raƙumi da hannu yake sauka. A ƙarshen hadisin kuma ya ce ya fara sa hannun shi kafin gwiwoyin shi. Ba cin karo ko akwai cin karo? Akwai cin karo ƙarara. To al-Imam Ibn Qayyim da ya tashi sai ya ce wannan ƙarin ba shi a cikin magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka ce da gaske ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to sai a ce ai manzo Allah sallama a hadisi ne akwai cin karo, kuma ba zai yiwu ba. Duk lokacin da ka ga nassi na hadisi ga wata hadisin ta da ka ga akwai zahirin cin karo, to kai ne ilimin ka ne ya ci karo da shi, kai ne dai baka gane ba. In ka tashi ka je wajen malamai za su nuna maka ba cin karo, za a fayyace maka wannan kaza yake nufi, wannan kaza yake nufi. Wannan hanyoyin tabbatarwa da gusarwa ko in ce tafi da irin wannan damuwa a cikin hadisai, na yanke mana wannan na ƙarke ne, amma wajen martabobi guda shida ake bi a lokacin da kaga nassi ya soye ya ci karo da nassi. To akwai matakai guda shida da zaka bi. A cikin shida nan tabbas insha Allah sai ka gano lallai ba cin karo. Kila kai ne da ƙaramin tunaninka da ƙaramin iliminka da ƙaramin bincikenka kake ganin akwai cin karo. Da za ka tashi ka je wajen manyan malamai masana, za su fayyace maka wannan ga abin da yake nufi, wannan ga abin da yake nufi. A ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu irin waɗannan matsaloli suna da yawa, ba gaban muke ba. Ma'ana dalilin waɗancan malamai shine wannan hadisin. To amma dalilin ita kanta bata zauna ba, saboda abin da ma Ibn Qayyim da sauran malamai suka bibi wannan dalilin nasu. Sannan na biyu, hadisin Abu Huraira, wannan ƙari ne zan ƙara ba da gudunmuwa da ƙari dangane da hujjan malamai na biyu. Ya tabbata a cikin hadisin Abi Humaid, hadisin Abi Humaid al-Imam Abu Dawud da al-Imam At-Tirmidhi sun fitar. Hadisi ne mai tsawo dangane da ba da bayani dangane da sifan sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarar hadisin Abi Humaid ya ce ya ga manzo Allah sallama da ya zo tafiya sujjada, sai ya ga ya fara tafiya da hannun shi kafin mene? Gwiwan shi. Wannan na ƙara kawo ne don in ƙara ba da kariya da mazhaba na biyu, mazhaban Malikiya. Malikiyan mu dai ko? Ai ka gani ni ma dan Malikiya ne ko? Amma nakan gudu. Eh, lokacin da na ga akwai wata dalili da tafi ƙarfin na Malikiya nakan fita abuna, sai kuma wani lokacin in dawo. To da mazhaban Malikiya da al-Imamu mazhaban Shafi'iyya da jumhur na malamai sun tafi da cewa idan za ka tafi sujjada ka tafi da mene? Da hannu ba da gwiwoyi ba. Mun gane magana? Wannan yasa za ka ga idan kana bibiyan ƙasashen da suke bin mazhaban al'imamu Abu Hanifa, ba yawa suke da shi ba. Za ka ga in za su tafi sujjada sukan fara tafiya da me? Da gwiwan su ne sannan hannayensu.
Haka ƙasashen da suke bin mazhaban al-Imamu Ahmad bin Hanbal, kamar misalin Saudiya, inda za ka bi jagorori na limaman Saudiya, za ga in za su tafi sujjada hannu suke fara kaiwa ko gwiwa? Gwiwa suke fara kaiwa sannan hannu. Mun gane ko? Kafin mu je zuwa ga aiki a aikace, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya mishi rahama, ya faɗi magana mai ban sha'awa dangane da wannan mas'ala. Da ya tashi sai yake cewa rarrabewa da ƙoƙarin neman rinjaye akan lokacin da mutum zai kurfana daga sujjada, ya tafi da hannu ne ko ya tafi da gwiwa, ya ce dukkanin malamai bisa saɓanin da suke da shi babu malaman da ba su da hujja, kuma kowannensu yana da dalili da hujja mai ƙarfin gaske. Ya ce babu kuma wani dalili daga cikin dalilan da za ka ture ma wannan nashi kai kuma ka ce naka ne daidai. Idan kai kaga ka nasu ko kana bin ko kaga wanda ya nasu da bin mazhaban tafiya da gwiwa, wanda yake ita ce mazhaban Abu Hanifa da al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce wannan yayi daidai kuma yana da dalili kuma ibadan shi ta yi. Ya ce idan ya zama kai kuma kana da akasin, ma'ana abin da ya rinjayen maka ya nutsun maka bin mazhaban tafiya da hannu, wanda yake su ne mazhaban Malikiya da al-Imam Shafi'iyya da dalilansu, ya ce shi ma babu wani dalili, babu wani magana wanda yake za a gani a tsangwama ko a ce ba a yi daidai ba, saboda su ma suna da dalilinsu tun daga hadisan manzo Allah sallama, gashi mun haska wasu daga ciki da kuma maganganu na magabata, Allah madaukin sarki ya musu rahama. Na haka yanzu a lokacin da za mu yi kabbara don tafiya zuwa ga sujjada, muna da damar mu tafi da hanyoyi guda biyu: ko dai mu tafi mu fara saukar da hannayenmu sannan gwiwanmu sannan sauran, ko kuma mu fara saukar da gwiwanmu sannan hannayenmu sannan sauran. Duk wanda muka yi akwai dalili ingantacciya, dalili wanda take mai ƙarfi akan nuna halascin haka da kuma hakan sunna ne. Mun gane magana? Wannan mas'alar na iya cewa a karance mun gama tattauna ta, kawai sai dai mu aikata ta aikace, sannan sai mu zo rais a kawar mana da wannan, sai mu je zuwa ga mas'ala ta gaba insha Allah. Na'am. To mu ɗauka mun gama, mun ɗago daga ruku'in. Muna magana dama akan mas'alan tafiya sujjada. Kamar yadda na ce, mazhaban al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Ahmad bin Hanbal su sun tafi akan gwiwoyi za su fara tafiya. Don haka lokacin da mutum ya ce ya ɗago sami Allahu liman hamida, ya gama zikirin shi da yake yi Allahu akbar, to haka zai fara yi, sai haka, sai ya tafi mai, sai haka. Mun gane magana? Akwai shi ma yanda ake tafiyan shi, akwai yanda ake yi. Mun gane ko? Dan an ce tafiya da gwiwa ba a nufin kawai kai haka. Mun gane magana? Dole za ka yi shi a wannan yanayin. Allahu akbar, sai ka sauka nan. Mun gane ko? Sannan sai ka tafi nan, sannan sai ka tafi a haka. Kaga wannan ya nuna ka fara, ina ya fara sauka, hannunka ko gwiwanka? Gwiwa. Mun gane ko? Zaka cidda wanda suka so su yi wannan ɗin, zaka same su a wani lokaci suna kuskure. Idan mutum zai tafi a sujjada a wannan yanayin, sai ga wani lokacin akwai kuskure da ya zama ake yi. Misali, mutumin zai ce Allahu akbar, kaga wannan da wahal da kai, kuma kaifiyan bata fito yanda ake so ba. Kamar yadda na ce, haka za ka tafi bisa wannan step ɗin. Allahu akbar, kaga ɗaya kenan, sai kai haka, sannan kai haka, sannan kai haka. Wannan shine sifa mafi ƙarfi kuma mafi ingantuwa dangane da matsalan tafiya sujjada da mene, da gwiwoyi ba da hannu ba.
Kamar yadda na ce, ita ce mazhaban kuma al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Ahmad bin Hanbal, kuma mun ba da dalilinsu. Sannan kaifiya ta biyu shine mazhaban jumhur malamai, tun daga mazhaban al-Imamu Malik da kuma al-Imamu Shafi, da cewa idan mutum zai tafi sujjada zai tafi ne da me? Da hannayen shi, ma'ana sai hannayen sun fara gurfana sun taɓa ƙasa sannan gwiwoyi. Misali, Allahu akbar, ka gani? In gani? To sai ya zama sai mutum ya tafi a haka. Kaga a lokacin da ka ɗauki wannan kaifiyan, farko me zai fara taɓan ƙasa? Hannu, wanda yake dama shi ya fi yawa, kaga ɗaya, sannan sai gwiwan, sannan sai ka matsa, sannan sai goshi kuma ya zama da hanci ya gurfana ƙasa. Mun gane magana? Kaifiyoyi guda biyu wanda ya tabbata dukansu da dalilansu masu ƙarfi dangane da sifofi da kaifiyoyi da ake tafiya zuwa ga sujjada. Wata dalili na hankali, dalili na hankali wanda mazhaban can guda biyu suka ba da, ina nufin mazhaban da suka tafi akan za a tafi da gwiwa, mazhaban al-Imamu Abu Hanifa da kuma al-Imamu Ahmad bin Hanbal, suka ce a hankalce ma, kun gane magana? A hankalce, ka san in malami ya kai malami, to bayan baka dalili a nakalce ko sai baka a hankalce. Suka ce ka duba ka gani tsakanin tafiya da gwiwa da kuma tafiya da hannu, wanne ne ya fi mai da kai a matsayin kai ɗin bawan ne? Mun gane magana? Bari in aikata duka sai ku zaɓa wa gani. Misali, idan wanda ya ce Allahu akbar, kun ga kaifiya ɗaya? Kun ga wannan sifa ce na nuna kai bawa ne, saboda gashi ka kaskanta ka gurfana. To kalli kaifiyan. Sannan da wanda ya ɗauko magana na biyu zai tafi su zai ce Allahu akbar. Mun gani? Cikin biyun nan wanne ya fi zama a matsayin bawa? Wanda ya fara tafiya da hannu ko da gwiwa? To kwano-kwanon, Malam Isa ya ce akwai kwano-kwano a tafiya da gwiwa. To ai kwano-kwanon shi ma a nuna maka kai ba bawan ne sai kai kwano-kwanon. Na'am? Wanda ya zo zai girmama ka sai ya zama ya haka, da kuma wanda ya zo sai ya zama da ya zo zai maka haka, sai ya haka, sannan ya haka, sannan ya haka, sannan ya haka. Wanne ya fi nuna kai bawan bawa ne? Wanda ya tafi da gwiwa ko da hannu? To kaga nan ma dai an samu saɓanin. Na'am? Na biyun ya fi kama da takama ko bai bawan? Ai in asali wanda ya nuna bawan bawa ne shine wanda ya fara sauka da gwiwa, ya fi cika. Saboda wannan ɗin ya zama dama ina ake ganin cewa an isa, in an yi karon guga duk ba nan ba ne, to sai zama shi za ka fara dankwafarwa, sannan sai ka kai hannu sai ka yi abin. Amma wanda ya tafi da me da hannu, a in yi haka ma karin gugan ma bai sa an yi ba. Kun gane magana na? Saboda haka in ana maganan kaiwa sifan ƙasƙanci ne, dukkansu ƙasƙantar da kai da ƙanƙan da kai a wajen Allah maɗaukin sarki a wajen sujada duk sun cika. Amma dalilin da waɗannan malamai suka kawo, suka ce su dalilin su yafi ƙarfi, ya ce ka tafi da guyo saboda a lokacin ne za ka ƙara ma nuna ma Ubangiji ta'ala kai makaskanci ne, kai ɗin ba kowa ba ne. Mun gane magana? To shine wannan rukuni na gaba ko na farko, ma'ana sun masjud hatta tatma'inna sajidan. Yanzu mun ji kaifiyan gurfana zuwa ga sujjada, kuma mun sujjada. Gaba na biyu, rukuni na biyu, hatta tatma'inna sajidan, har sai ka samu nutsuwa a sujjada. Nutsuwa a sujjada Tana da alaƙa da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine bin kaifiyan yanda ake sujjada, tun daga faɗuwanka zuwa ga sujjadan, da kuma cika ƙa'idojin da za ka amsa sunanka a matsayin mai sujjada. Sannan gaba na biyu shine yana da alaƙa da natsuwa wajen zikirin da ake yi da addu'an da ake a lokacin sujjada. Lokacin da bawa ya haɗa wannan, to sai ya haɗa hatta ta kuma inna sajidan da shi. To ƙa'ida ɗaya da za mu ɗauka don bawa kawunanmu sujjada wanda yake cikakkiya shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama ya yarda da shi, hadisin Bukhari da Muslim da yake ba da labari yake cewa na ji daga wajen manzo Allah sallallahu yana cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni da in yi sujjada akan kasusuwa guda bakwai. Sai ya ce alal jabhati wa ashara bi yadihi ila anfihi. Manzo Allah sallallahu ya ce kashi na farko, gaba na farko shine daga akan goshi na, amma da manzo Allah sallallahu ya tashi nuna goshi sai haka, ma'ana ya ɗauki goshi har da me, har da hanci. Mun ji da yake nan ko? Sai ce wal kaffain, da kuma waɗannan tafukan hannu. Nawa kenan? Kaga uku, nan ɗaya, nan biyu, nan uku. War rukbati, da kuma gwiwoyi. Nawa kenan? Biyar. Sannan wa atraful qadamain, da kuma nan gurin bayan me yatsu da hagu da dama. Nawa kenan? Bakwai. Ba a kiran mutum ya yi sujjada, cikakken sujjada, kuma ya samu ladan, kuma zai samu ladan sun masjud hatta ta kuma inna sajidan, sai wannan din ya cika. Shi yasa sujjada ita ce kaifiyan da ba a makowa sai Allah. Lokacin da kai ma wani Allah tare da yardan shi wannan wanda kai mishi, da duka kun tare kun zama ɗagutu. Lokacin da kai mishi shi bai yarda ba, bai sani ba, kuma ba a hayyacin shi, kuma bai san an yi ba, a lokacin in kai ka san shirka ne, to kai ɗin ka zama ɗagutu, ka zama mushriki. Yana cewa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Wa annal masajida, dukkanin gabbai, domin masajid jam'i ne na masjid kuma jam'i ne na masjad. Masjid masallaci, masajid masallatayya, masjad gaba kwara ɗaya, masajid gabbai. To duka wannan a tafsirin ayan za ta yi shiga. Wa annal masajida lillahi, dukkanin masallatai na Allah ne. Wa annal masajida lillahi, dukkanin gabbai na Allah ne. Fala tad'u ma Allah ahadan, kakka bauta ma wani, kakka kira wani, kakka hada Allah tare da wani kowaye shi a lokacin da zaka rusuna da gaban da shi maka. Sannan aya na biyu Allah ya ce wa min ayatihi al-layl wan nahar, cikin ayoyi da alaman da ke nuna girma da buwayan shi ga dare ga yini. La tasjudu lish-shamsi, kada ku je ku faɗi kuna sujjada ga wata, ga rana, wala lil qamari ko ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku faɗi ku kaskantar da kanka, ku kankan da kanku, ku yi sujjada da ubangijin da shi ya halicci rana da watan nan. In kuntum iyyahu ta'budun, in har da gaske ku shi din kuke bauta ma. To sai zama sifan sujjada sifa ce da Allah kada ya ake ma. Lokacin da aka yi ma wani Allah, to wannan shirka ne, kafirci ne. Mun gane magana? To shi yasa ba a samun bawa bai taɓa kai wani yanayi na level ɗin girmama wanda yake so ya girmama kamar ya sujjada gare shi ba. Shi yasa Allah kaɗai ake ma. A lokacin da ya zama kake neman bukatunka, kake neman Allah ya yaye maka damuwanka, kake neman Allah ya baka mafita na shiryan kanka da 'ya'yanka da duk abin da kake nema, to ina maka wasiya da ka ƙara kusanci da Allah wajen addu'a da neman abin da kake nema gare shi, musamman a sujjada. Shi yasa ya ce wasjud waqtarib, ka yi sujjada domin ka ƙara ne kusanta da shi. Ma'ana lokacin da bawa yake sujjada, to a lokacin yana gab da mene? Kusanta ga Allah ne. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce kada ku rinka karanta alqur'ani a ruku'u, ya ce amma sujjada to wannan ku girmama Allah, ku roki Allah. Har yake cewa kaga irin addu'o'in da kuke a wurin sujjada, a cikin sujjada, to ai irin waɗannan addu'o'in ne yafi dacewa a amsa muku. Amma yau ya sujjadan mu yakan kasance, wanda za ga yana sallan ne yana sujjada kamar yana sujjada a garwashi, kuma in yazo sai ya gaya maka yana da matsala kaza, yana da matsala kaza, yana alhalin gashi kana tare da mai amsa bukatun, ka gaya mishi a lokacin da kake gab da shi, kuma sai ya zama ka da zaran ka ɗofa na ka dawo, kuma sai da kai sallama da shi ne kuma auto ya Allah fa ina jiran ka bani kaza, ka bani kaza. A'a, za mu tattauna wannan matsala mun zo, amma dai mu gane yanzu sujada ba ta zama sujada sai ta haɗa waɗannan gabai guda nawa? Guda bakwai, kamar yadda ya tabbata a hadisin wane ne? Hadisin Abdullahi dan Abbas. Gashi kaman haka. Misali zan yi ta wannan kaifiyar ne saboda a ƙaru da abin da za a ƙaru da shi. Kaga na farko wannan ɗin, kaga a haka zai zama mutum ya tattara duka waɗannan gabbai guda nawa? Guda bakwai. Ga mene zan ce goshi ɗaya kenan, ga wannan biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ya fito mana? Ba a kiran mutum ya sujada in ba ya haɗa waɗannan guda bakwan ba, kamar yadda ya tabbata hadisin Abdullahi dan Abbas da muka ji. Sannan na biyu, cikin kaifiyan sujjada wajibi ne ya zama da goshi da hanci ya damfari ƙasa. Mun gane ko? Cikin kurakuran da ake a sujada, wani sai ya sujada amma ya haka. Kaga hakan ya nuna ga hancin shi bai riga ya taɓa mai ƙasa ba. Wannan bai cika sunan shi mai sujada ba, bai cika ba. Sannan na biyu, wajibi ne ya zama su waɗannan hannayen na farko ba za a ware su ba, za a menene? Za a matse su ne. Kun ga sun yi kama da me? Kabbaran harama, mun karanta a matsala da cewa haɗewa za a yi. Sannan sun saba ma ruku'u da cewa ware su za a yi a ruku'u, amma a sujjada fa ɓame su za a yi. Mun gane ko? Mutum zai ɓame su haka, kuma in ya ɓame su su kalli ina? Su kalli gabas. Ko wanda za ga ya zo sujjada ya haka, ba san kalan sujjadan da ya ba. Eh, kaga in yayi haka zai zama ba gabas ɗaya kallo kudu ne, ɗaya kalli arewa. Wajibi ya zama sun kalli me? Sun kalli gabas. Sannan na biyu a wannan matsala, nassoshi guda biyu sun zo dangane da sifan ina ake ije hannaye a wajen sujjada. Hadisi na farko hadisin Abi Humaid, hadisi na biyu hadisin Wa'il bin Hujr. Dukkansu wata ruwayan hadisin Abu Humaid suka ce ya ce ya ga manzo Allah sallama yayi sujjada sai ya sanya tafin hannun shi daura da kafaɗin shi, kamar haka kenan. Mun gane magana? Ma'ana ka iya yin sujjada tafin hannunka ya zama yayi saiti da me? Da kafaɗu. Mun gane magana? Hadisi na biyu shi kuma hadisin Wa'il bin Hujr ya ce shi kuma ya ga manzo Allah sallama yayi sujjada sai ya sanya tafin hannun shi daura da fuskan shi, a wata ruwayan daura da goshin shi, kaman haka kenan. Mun gane ko? Kun ga wannan ya zama yayi daura da goshi, wannan kuma daura da me? Da kafaɗa. Na haka lokacin da mutum zai yi sujjada wajibi ne ya lura da goshin da hancin suna ƙasa. Na biyu kuma tafin hannun shi ya zama ko dai daura da kafaɗin shi ko kuma daura da mene? Daura da goshin shi ko daura da fuskan shi. Mun gane wannan? Wata mas'ala kafin mu wuce nan. Da yawa daga cikin mutane, musamman wanda bai samu sallah a masallaci ko a cikin masallaci ba, an fi samun haka juma'a ko idi ko wani taro. Kaga lokacin da zai tafi sujjada, ƙila dadduman shi nan ya tsaya ko dadduman aron da ya hau iyakan shi nan, amma lokacin da aka zo za a yi sujjada sai ga yayi haka. Mun gane ko? To wannan na farko ba shi daga cikin kaifiyan sujjada wanda take ingantacciya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Sannan na biyu, wane za ka yi ma jiji da kai da girman kai?
Yanzu Allah maɗaukin sarkin da ya halicce ka ya baka ni'imar duk abin da kai shine kake kin ya zama ka gurfana ko ka kafa hannunka a ƙura, ka turbuɗe hancinka da kuma me ya sunan shi goshinka a ƙura, shi ɗin kake ma haka? Inda ya zama da wannan, to wannan na farko yana ɗaya daga cikin abin da muke yi don ya zama sallama da sujudan bata cika ba. Sannan na biyu, baya nuna ka isa wajen jinjina da girmama Allah. Ai shine ƙasƙantar da kai da ƙanƙan da kai. Ba na fata, amma nakan ji daɗi wani lokacin in zo gaban da ƙila na samu kaina a ƙila ko na zo sallan juma'a na yi hawan feda, na zo an ma fara sallah irin wannan na samu. Ina son wannan saboda a lokacin da wasu suke haka, ni ina so in zan tafi sujudan komai yana in tafi ƙasan sosai, wai in gaya ma zuciyana da raina makaskanciya ne, ko fa wanda aka faɗi ana ƙasƙantar da kanfa ya fa isa a ƙasƙantar da shi ɗin. Mun gane magana? Mu cire duk abin da yake tare da mu na wani isa da jiji da kai a lokacin da bauta ya zo, to zama mu ɗin masu bauta ne. Ba yi da kyau ya zama lokacin da ka zo wai don turɓaya ne, kaga wani ya haka, wai kaga wani ya haka, wani ma in ya tashi idan iya da duman nan ta tsaya to haka zai, wallahi haka zai. Kuma da za ka tashi ka ce Allah ya karɓe ba Adam ya ce ma'ana ya ce amin. Ka yaya? Ai sai ka yi ne yanda Allah ya ce sai ka samu. Wata mas'ala ta gaba da take da alaka da wannan, me hukuncin wanda zai faɗi haka ya sujada, ma'ana ya damiki, ya mubashara, ya taɓa ƙasa da gwiwoyin shi da kuma goshin shi? Yin hakan sunna ne. Ya tabbata a hadisin da da yawa Abu Huraira ya fitar da yawa daga cikin malamai, wata rana da sahabbai suka tsaya suna kirdadan daren Lailatul Qadr a watan azumin Ramadan, suka ce sai manzon Allah sallallahu alaihi ya fito yi musu sallan subahi. A lokacin akwai alaman tabo a masallaci. Lokacin da ya jiyo sai ga alaman sujjada a goshin shi da hancin shi. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaskantar da kankar da kanshi a gwiwa, wane kai, wane kamar ka a daraja da martaba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai kai dan ka sai sa yadin da gaba ɗaya bai wuce 20,000 ba da ɗinkin da komai, wai kana kunyan ya zama ka zubar da goshinka, ka zubar da hannunka, ka kaskantar da kanka a wajen Ubangiji. Wane ne kai? A lokacin da ka gama gayan da duk abin da ka yi, ina za a koma da kai? Ita dai ƙasan. Daga ina ma ka zo? Daga ƙasan. Kulluna min Adam wa Adam min turab. Me yasa aka sa ma annabin Allah annabi Adam? Adam ai daga turbaya ne, asali daga adim ne. Adim shine turbayan da ya zama yana da me zan ce danko, shine me sunan wannan abin nan? Yambu. Daga adim kenan. Shi yasa annabin Allah annabi Adam ya amsa sunan shi Adam li'annahu min adimin. To idan abuka min adimin wa min adimin summiya Adama, to kai waye kai da kila kake jin kunyan kai ba za ka iya sa hannunka da yatsanka ka turbaye ƙasa ba? Wannan yana ɗaya daga cikin kurakuran da da yawa ake yi. Sannan na biyu, mas'ala ta shida a wannan gaba, na hukuncin lokacin da mutum ya yi sujjada a turbaya, ma'ana ya mubashara da ƙasa a gwiwan shi da hannun shi, in ya fito ya samu abin nan sai ya ringa haka haka. Kuskure ne. Wani kafin a gama sallah duk sai ya ishe ku da tafi. Allah sai ya ishe ku da tafi. Idan an yi sujjada ɗaya ana dawowa aka zauna sai muku haka. Idan Allahu akbar zai sake komawa, yana dawowa zai sake haka. To ita kuma wannan kuma ba farin shadda ya sa ko kuma karkarin gwiwan shi ya zama ya lalace, karin gugun shi ya zama ya lalace ko? Za a kai lokacin da za a kai ka da wata farin kuma ba na shadda ba. Ban ga lokacin da za ka ƙara kusa da Ubangiji wajen ƙanƙar da ƙasƙantar da kanka da roƙon duk abin da kake roƙa nema ka roƙa ba a fiye da sujada, ban ga wannan ba. Suna hikaitowa dangane da al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Taymiyyah, Allah madaukin sarki ya mishi rahama. Suka ce idan Ibn Taymiyyah, in ji ɗalibin shi Ibn Rushayyiq, Ibn Rushayyiq ya faɗi wannan maganan, sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma ya faɗi wannan maganan. Yace so da yawa idan malamin mu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya zo zai mana tafsiri, yace sai ya ɗauki aya ɗaya yana bibiyar littattafan magabata na malamai, ya ce sai ya bibiye littattafan tafsiri sama da 100, amma bai ga tafsirin da ya natsu mishi a zuciya cewa asalin abin da ake nema ya fito na fa'idojin wannan sallan wannan ayan ta fito ba. Ya ce to, suka ce to idan ya samu kanshi a wannan, ya ce to sai ya samu wani dare daga cikin darare, dare daga cikin darare, suka ce sai ya fita cikin gari, ma'ana ya je wajen gari, kaman ka ce yanzu ya kama hanya ya nesa da irin kogoro ɗin nan, can gaban makabarta ɗin nan, gaban GRA su Malam Isa, can gaba inda yake ba kowa cikin dare. Ya ce sai malaminmu Ibn Taymiyya in ya je sai ya sallar nafila raka'a biyu, kuma idan zai wannan nafilan ba abin shimfiɗa ba komai, a tarbayan yake yi. Suka ce bayan ya gama ya yi sallar nafila raka'a biyu, suka ce to sai ya sake koma ya gurfana, sai ya sa kumatun shi a mai a ƙasa, ya turba da yana ta ja, yana kuka, yana zubar da hawa, yana ya Ubangiji, a fahimtar da mu tafsirin wannan ayan da za mu zo ga bayan ka bayani me kake nufi. Yace idan yayi haka aka dawo gobe majalisun gobe zai tafsirin ayan ko, Ibn Shaykh ya ce wallahi idan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ɗauki wannan ayan yana mana tafsiri, sai mana tafsirin da ba inda zaka samu wannan tafsirin a irin abin da ya ba da. Suka ce da zaran yayi wannan sigan, yayi wannan sujjadan, to yana kuka, yana addu'a, yana cewa Allahumma ya mu'allima Adama allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni. Yace wannan addu'an zai dingi maimaitawa, yana ya Allah, ya kai wanda ka sanar da annabin Allah annabi Adam, ya Allah ka sanar da mu hukuncin wannan ayan da me kake nufi, mu je ne bayan ka bayani. Ya Allah wanda kai ka fahimtar da annabin Allah annabi Suleiman, har ya fahimtar da mahaifin shi, ya kuma gane, shi ma ya gane cewa ya yi kuskure, ya dawo kan fahimtar da alƙalancin Suleiman, ya Ubangiji mu ka ba mu fahimtar wannan aya. Ibn Qayyim ya ce baya tashi a wannan sujjadan da wannan ibadan face Allah madaukin sarki ya kimsa mashi tafsirin da ba za ka taɓa samun sa a waɗancan littattafan tafsiri sama da 100 ko a wasu littattafan da ba su ba. Dalilin kawo mana waɗannan maganganu daga magabata, duk abin da muke da shi na bukatu da neman abin da muke da shi a wajen Allah ko, wallahi muna da kai tsaye shortcut inda za mu samu buƙata. A ina? A wajen cin halas da tsarkake niyya da sallan dare da kuma yawaita sujjada da karanto matsalolin naka a ina? A cikin sujjada. To mutum nawa suke wannan? Za ka zauna da wani sai awa ɗaya yana baka matsalolin shi, yana da kaza, yana da matsala kaza a kasuwanci, a gida, a iyayen shi, a makwabta, duk sai ya awa ɗaya zai yana lissafo ma. Amma da za ka ce akar maka da Allah tambaya, yanzu awa ɗaya kana bani matsalolinka, don girman Allah ka ji tsoron Allah, ka taɓa minti 30 kana gaya ma Allah wannan matsalolin? Zai ce maka bai taɓa ba. To shi dan adam ɗin da kai awa ɗaya kana ta sa mishi, me zai iya maka? Ai ba shi, ba abin da zai iya maka. Ai ka bar asalin inda dahir, inda nan ne ake karɓan, kuma ka zo wajen wanda shi ma karɓan yana neman nashi a karɓan mishi. A to ni yanzu ka zo ka tila min matsalolinka ka gama, ni zan tila maka wanda suka fi naka, amma ba za ka ji nawa ba. Sai in koma wajen wanda yake shi ke badawa in tila mishi. Shi ne duk tilawa baya mishi yawa, tila mishi ya alkawari zai baka. Don haka wannan sifa da matsalolin da suke da wannan sifa yana da girma da muhimmanci. Sannan gaba na biyu daga cikin gaɓoɓin sujjada, ko in ce gaba na uku kenan, mun yi goshi da sifa yadda ake sata da kuma tafi shi ma mun yi da yadda ake sata. Sai kuma guda biyun gaba shine rukubatain. Mun gane ko?
Rukubatain wannan ɗin ake so su zama sun me? Sun ɗamfaru. Su ake so ya zama sun me? Sun ɗamfaru. Mun gane ko? To ya zama su ma sun ɗamfaru. Mun gane ko? Sannan kaga biyar, huɗu, biyar kenan. To na shida da bakwai su ne nan gurin atraful qadamain, haka kenan. Ma'ana waɗannan ɗin su ne atraful qadamain, kaga shida bakwai kenan. Mun gane ko? Sannan na uku, a mas'ala ta gaba dangane da rukubatain, sujuda mafi inganci a kaifiyan sujuda shine ya zama kai sujudan da wannan tsintsiyan naka zai miƙe a miƙe haka, kar ya zama ya kwanta haka, kar ya baya. Ita ce kaifiyan sujjada wanda take ingantacciya. Misali, a lokacin da misali ne haka, ku duba mun wannan ya tafi ko ya yi gaba ko ya baya? Ya yi gaba ko ya ba? Haka ba? Eh? Ya yi gaba? Haka ba? Kai, ai ban yadda ba, ni bai bani balance ba. Yawwa. To abin da nake nufi dole ya zama haka, ya zama ya tafi. Ma'ana baya halasta mutum ya kwanto da wannan ya haka. Kun san irin sababbin ustazan na haka suke. Kaga idan ya haka, ita wannan ɗin kaga ta kwanto. Sannan kada kuma ya baya ya zama ya haka. Kaga ita kuma ta me? Ta kwanta. To wajibi ne ta zama ita wannan ɗin, wannan tsuntsun ya zama tana miƙe. Mun gane ko? Wannan ita ce sifa mafi adalci kuma wanda take ingantacciya dangane da dogaro da hadisan da suka zo akan haka. Na daga cikin hadisan, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah su sallama, Abdullahi bin Abu Huraira da kuma Abdullahi da Wa'il, ya ce so da yawa idan manzo Allah su ne ya sujada da wannan kaifiyan, ɗar ƙaramin akuya takan iya zuwa ta ratsa su kankani ta nan kenan. Kaga ba zai yi ba kuma sai in ya zama nan ɗin abu ɗaya yake. Wanda ya zama yayi haka, ba yanda za a yi akuya ta zo ta wuce, haka ne? Wanda ya zama shi ma yayi haka, ba yanda za a yi ƙaramar akuya ta zo ta wuce. Saboda haka wajibi ne ya zama nan ɗin ta miƙe, ta yi saiti. Mun gane magana? Sannan wajibi ne kuma ga wanda zai sujada ya zama ya nisanta nan ɗin shi haɗuwa da nan, nan ya haɗu da nan, ko kuma ya zama nan ɗin shi haɗu da nan, kamar haka kenan. Mun gane ko? Wannan ai ana yawan jin shi ko? Kuskure ne. Kuma lokacin da kai wannan, ai ba abin da zai wuce. Ma'ana ba za ka yi ya zama nan ɗinka ko kuma haka. Mun gane ko? Nan kuma ya haɗu da nan. Duka baya halasta daga cikin sifofin sujjada wanda take ingantacciya. Sannan abin da yake da alaƙa da har yanzu dai sujjadan, to ya zama a lokacin da mutum zai sujjada, ina zai kalla? Shine zai kalli saitin inda mai nashi yake, idan nashi yake. Ma'ana lokacin da mutum ya yi haka, to zai buɗe idon shi ya zama yana kallon ita saitin idon nashi. Mun gane ko? Har zuwa lokacin da zai ɗago yana kallon saitin kuma inda zai yi sujjada, wanda yake shine saitin idon nashi. Sannan matsala ta gaba shine kamar yadda na ce, haɗawa tsakankanin waɗannan abin nan ɗin. Da yawa daga cikin akwai wanda zai sujjada haka yake, sai ya ɗaura wannan yatsun. Ai ba yatsun aka ce ba. Mun gane ko? Su kalmasa su za ka yi, su ma su dawo su kalli gabas. Mun gane ko? Kuma na biyu, kamar yadda ya tabbata hadisin Nana Aisha, su ɗin haɗe su za a yi, waɗannan ƙafafuwan haɗa su za a yi haka, ba kuma a yin haka. Mun gane ko? Akwai wanda za ga shi kuma duk in ya sujjada sai ya haka. To wa ya sa shi? Abin da ake so shine kawai su haɗu, sannan kuma ya zama su yatsun a kalmaso su, su zama sun kalli gabas. Mun gane magana? Duk anin abin da zai zama bai zo cikin wannan ba, ka kaddara suna cikin waɗanda kurakuran da ake a lokacin sujjada. Mun gane magana? Sannan lokacin da mutum ya sujjada da wannan kaifiyar, malamanmu na zaure Suna cewa idan kana so ka gane sujjadanka ya yi daidai ya fita, suka ce to shine mutumin da za a samo irin ƙwallon tarki irin wannan, sai a sa tun daga farkon gadon bayan shi ƙwallon tarkin ya zama ya tafi bai kuskure ba har ya zo ya taɓa nan. To shine wanda ya sujjada wanda take ingantacciya. Shi kuma ba zai baka wannan daman ba sai ka yi ne, sai ka saita nan naka. Saboda lokacin da ka saita to za ka ci da in an sa abin da za a sa zai ziraro. Amma lokacin da kai haka bayan da za a sa wani abu ya ziraro. Haka lokacin da kai haka bayan da za a sa wani abu ka ce zai ziraro a nan gurin. Saboda haka wannan a ijtihadin su ne da suka yi, kuma in ka kalla za ga yi daidai da doron waɗannan nassoshi da kuma abubuwan da ƙila dama ya ba mu dama muka haskaka daga cin abin da in ka kula da shi to insha Allah ana fatan kaifiyan sujjada ingantacciya da muke ji to insha Allah zai zama ka haɗa shi. Ala ayi halin, sujjada kamar yadda na ce rukuni ne mai girma daga cikin rukunai na sallah. Kuma da yawa Allah maɗaukin sarki in zai buga misali da sallah to yakan buga misali da ruku'u ne da sujjada. An tahir baiti li ta'ifina wal akifina, sai ce war ruk'i as-sujud, sallah ake nufi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan sujjada, amma sallah yake nufi. A lokacin da wancan sahabin ya zo mishi da ya kyautata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sal, roki duk abin da kake so, roƙa Allah ya baka. Sahabin ya ce as'aluka mura, ai mun karanta hadisin da koko mun karanta a wannan majalisin, ina roƙon ya zama in zama makwabcinka a gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce mishi? Ya ce awa gaira zalika, kaman wannan ya girma da wani dai banda wannan. Sahabin ya ce huwa zaka, Rasulullah ban bukatan wani, wannan din nake nema. Mai manzo Allah so ya bashi amsa da cewa ya ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimake ni a karan kanka wajen yawaita sujjada. Yawaita sujjada yana nufin yawaita me? Sallah. Ma'ana sujjada rukuni ne mai girma. Ubangiji ta'ala ya ambato ta a Qur'ani ayoyi da yawa, hadisan manzo Allah sallallahu banda wannan akwai da yawa waɗanda yake ga su a gaba ina kallon su, amma ba muna zube ban hujjoji ba ne. Ina so in ƙara fito da mu martaba da kuma daraja na rukuni na sujjada, wanda a lokacin da sallan mutum ta tsayu to yana da alaƙa da me? Sujjadan shi ta tsayu. A lokacin da mutum ya sallah, sallan bata karɓu ba, to yana da alaƙa da sakaci da kuma baya-baya da koyan ladubban yin sujjada da kuma aikata su a aiki. Sannan gaba na ƙarke cikin gaɓoɓin hatta tatma'inna sajidan, ba za ka samu wannan alit'iminan ɗin ba sai ta hanyar yin azkar. Su ne zikirora waɗanda yake sun kai wajen ruwaya 7 ko 8 wanda ake karantawa a lokacin da aka yi sujjada. Na faɗo su a ruku'u, to kusan duk na ruku'un su ma kamar gayo su a mene? A sujjada, sai dai wajen sigan faɗin su ne wasu suke da bambanci. Misali, lokacin da aka saukar ma manzo Allah su sallama sabbih isma rabbikal a'la, sai ce ij'alwa fi sujudikum. Shi yasa sai manzo Allah sallama ya rinka yi, sahabbai suka rinka yi cikin addu'an da ake yi a cikin sujjada, subhana rabbil a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Akwai riwaya ta biyu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ita ma wannan kaji akwai wanda yake wa bihamdihi da wanda ba wa bihamdihi, kamar yadda muka ji a sujja a ruku'u a wancan sati. Sannan na biyu ko in ce na uku cikin zikirora da ake yi a sujjada, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ghfirli, wanda muka faɗa hadisin daga Nana Aisha da cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dingire zuwa ga shekara 60, to galibi a ruku'in shi da sujjadan shi wannan addu'an yake, wanda yake na haskaka gaɓoɓi masu muhimmanci a sati da ya gabata a wannan masala. Na haka zikiri na uku daga cikin zikirorin da ake yi a sujjada akwai wannan. Zikiri na huɗu, hadisin Abu Humaid, Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni wahdini.
Tana cikin addu'an da ake yi a cikin sujjada. Allahumma rzuqni warhamni wa'afini wajbirni wahdini, kamar yadda ya ƙaru a wata ruwaya. Kuma ita ma tana cikin zikiran da ake yi a cikin sujjada. A shi wancan subhana rabbil a'la mafi karanci sau ɗaya, mafi cikan karanci kuma sau uku. Amma mutum na iya yi ta yawaitawa. Amma Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul bin Salih Al-Usaimi ya ce kar ya wuce 10 da ruku'u da sujjada. Ka iya maimaita subhana rabbil a'la ɗaya yayi, amma cikan daidai ɗin ka yi uku. To ka iya wata ukun kai uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ya ce amma kuma ka saba musunna in ka wuce ya zama ya kayi 10. Ya ce kar ya wuce 10. To yanda muka ja a ruku'u haka sujjada. Amma waɗannan su ka iya yi so ɗaya ɗaya. Ruwaya ta biyar, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi wa mastaqalla bihi qadami. Wanda yake wannan mun karanta irin ta a mene? A ruku'u. Amma a cikin ruku'u Allahumma laka raka'atu, a sujjada kuma Allahumma laka sajadtu, duk ɗaya ne. Ina ne bambancin? Wajen ambatan me kake yi. In kana ruku'u laka raka'atu, in kana sujjada laka sajadtu, amma sauran duk zaka ƙare a matsayin ɗaya ne. Ruwaya ta shida, subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh. Subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh. To kaga waɗannan zikirora ka iya yin su kamar yadda na ce mafi karanci ɗaya, cikan ƙarancin uku. Mun gane ko? Kuma yawan shi da zarcewan shi shine kar mutum ya zama ya wuce guda 10. Idan mutum ya zama ya kiyaye waɗannan mas'aloli na sunnoni da muka faɗa, sannan kuma a lokacin ya zama ya ƙara da kiyaye waɗannan da haddace waɗannan zikirori da ake yin an yi sujjada, zai yi kyau in ya zama ka iya su da yawa, ka iya duka rawayin guda bakwai, ka rinka caccanzawa a sujjudunka, sai ya zama alkhairan da falan duk kana ciki. Idan baka iya ba, yi ƙoƙari ɗaya, biyu, uku ka zama ka iya, kada ka nace ma ɗaya. Ya kamata ka kaddara in an je lahira aka ce waɗanda suke zikirin Allahumma laka sajjadtu ga han ƙofar shigansa aljanna, ya zama ka zama za ka je wajen saboda kai ma kana yi. Wanda za a ce to su shiga ta ƙofar wanda suke zikirin subuhun quddusin, ya zama kai ma kana yi. Wanda za a ce subhana rabbil a'la, ya zama kana ci. Ya zama na ce kaza suna ci, kaza suna ci, kaza kana ci, kaza kana ci. Haka sunna take. In ka ji sun inganta da hanyoyi da yawa, haɗa hanyoyin duka haddace. Lokacin da ya zama ya zo daidai, sai ya zama duk inda aka sha to ai dama kai ma an same ka a wajen. Mas'ala ta ƙarshe shine lokacin da aka gama waɗannan zikirorin, to ba laifi mutum ya gabatar da addu'an shi. Ka gabatar da addu'anka. Malamai sun yi saɓani iri uku. Saɓani na farko, shin za ka gabatar da addu'o'in da ya tabbata manzo Allah sallallahu ya gaya ma wasu daga cikin sahabban shi ne, ko ka iya ƙarawa da wani? Maganar tafi inganci, ka iya ƙarawa da wani. Har matsalolinka na neman aurenka da neman kuɗinka da neman albarkar su duk gaya ma Allah sujjada. Mun gane ko? In kana neman ta taƙi ne, taƙi goba da goyon baya, sai ka sa ta a sujjada. Ka yi flashing bata amsa ba, ka yi please call me, ka kira ta yi rejecting, to Allah kai ma anjima ka haɗa ta a sujjada. Allahumma zawwijni ladidi. Ba shi kenan ma inda alheri ba sai dai kawai kaga ka kafin ka gama sallar kaga 3 miss call nata ba. An karɓa ko ba karɓa ba? Ya fi ƙarfin Allah ne? Waye musarrifin qulubi din? To ya sarrafa zuciyar nata kawai ta ji kuma duk duniya da lahira ba kai take so. To ka miƙa mata kawai ka haɗa ta da shi. Haka ita ma in ta yi bugo, ta bugo, ta nema an ƙi shiga, ta yi maka kilashin baka kira ba, ta yi miss call ka ƙi ɗauka, ta yi magana ka yi blocking, kar ka bari ta kai ka wajen sujjadan nan. Tana zuwa ta ce Allahumma zawwijni Shak Yasir, to malam sai dai kawai ranar ɗaukan abin nan ku ji an ce kawai ai baya nan ya turo ra'is. Saboda ta haɗa shi a sujjada malam, shikenan litini kawai ya tafi can, zai je sai ya rikodin nan a can. Malam ba ruwanka.
Yasir, ba maganan ƙaran aure, muna da kyakkyawan fahimta da matan shi, kabar wannan magana. Ko da gani misali, ai misalin zai ƙare. Mas'ala ta ƙarke, shin mutum ya iya sa wani yare a sujjada ko ba zai sa ba? Tattauna ne mai tsawon gaske, amma abin da ya fi dace ya fi ƙarfi shine bai kamata ba. In kana da buƙatun da baka iya da larabci ba, to ka je wajen malami ya koya maka. Karba kalla da Allah ina so in roƙi kaza ne, Allah ya bani kaza a sujjada, ko ban iya haɗa larabcin ba. Ka ba malamin zai larabce maka, ka ɗan biya shi wani abu ka zo ka fara. Na'am, caccanzawa suke abubuwan na sun fi 100 ko? Ka zo mu haɗu kawai, sai in juya maka da larabci kawai sai ka ga yadda za mu yi za ku yi. Amma idan ya zama oke to kaji akwai aiwai. Eh, ina maka maganar shi can yake dubawa, ya haskaka maka ne. To ko ka zo waje na ko ka je wajen AI, na san dai ni ka fi so ba AI ba. To ka gani kenan. Bai kamata ba gaskiya, ana sallah ana cikin sujjada a ji ta kubuce maka kana Allah Allah ka juyo min da kan ladidi, bai kamata ba, ana sujjada. Bai yi ba gaskiya. A ko sallan yaushe ne ka yi da larabci shi ya fi, saboda gaba ɗaya siyakin sallah larabci ne, da ya kamata ka tafi a larabcin ne insha Allahu. Wa bi hadha al-qadri kifaya. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Za a kira sallah sai mu saurari wasu daga cikin tambayoyi insha Allah. Okay.